Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. A wannan bidiyo za mu tattauna akan yadda ake copy trading a cikin wannan Maestro Sniper bot ɗin. Idan za ka yi copy na trading mutum, abunda kawai kake da buƙata wallet address nashi, ba wai kamar yadda ake yi ba ne akan centralized. Idan za ka yi copy trading a cikin DEX, iya wallet ɗin mutum kawai kake da buƙata, shi da kake bibiya bai ma san da cewa kana bibiyan shi ba, balle a ce zai sa ma wani kuɗi wanda za ka dinga biya idan kana copy na trading nashi. Don haka abun da ake da buƙata idan za ka yi copy na trading mutum, ka yi taka tsantsan wane ne kake son ka yi copy na trading nashi. Ka san shi ko kuma a'a bai da wani tabo a jikin shi, ma'ana ba mutum ba ne wanda yake ƙirƙirar tokens waɗanda suke kasancewa rug pull. Idan har ka iya bincike akan wannan, to za ka iya copy na trading mutum. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon. So amma kafin nan, ga duk wanda ya san baƙo ne a cikin wannan YouTube channel ɗin ko kuma bai yi subscribing ba, to yi ƙoƙari ya subscribing, saboda wannan shine babban abu wanda yake taimaka ma mutum a lokacin da yake sako wani update ya iya tantancewa ana jin daɗin shi ko kuma saɓanin haka nan, saboda ya san ina ne ya kamata a ce ya gyara ko kuma me ya kamata a ce ya ringa fitowa da shi saboda ya samu supporting na mutane. Alright, so bayan ka shigo cikin Maestro Sniper bot ɗinka, abun da za ka yi shine za ka danna wurin start nan ne idan baka aiki da ita. Idan kuma kana aiki da ita already, za ta baka wuri kamar haka. Sai ka danna wurin copy trade nan. A nan wurin nan sai ka danna shi, sai ka yi selecting na blockchain wanda kake son ka yi aiki da shi. Misali, bari mu ce irin Solana haka. Sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, a nan wurin nan za ka yi adding na wallet ne na trader inda kake son ka yi copy na trading in shi. Sai ka danna wurin add wallet ɗin nan. So bayan ka danna, za ka rubuta sunan da kake son ya fito ma ne a jikin wannan wallet ɗin wanda kake son ka yi copy na trading nashi. Za ka rubuta sunan da za ka iya ganewa. Misali, bari mu sa Arewa Nice haka. Arewa Nice. So bayan ka sa, sai ka danna. A nan wurin nan kuma za ka yi copy ne na wallet address da kake son ka yi copy na trading nashi. Don haka bari mu koma mu je mu samu wani trader, sai mu yi copy na wallet address ɗin shi. So bari mu zo na wurin track ɗin ga. Bari mu dawo nan wurin wallet tracker. So ga traders nan, za mu iya tracking na kowane muke so. Bari mu ɗauki wannan na farin ɗin nan, sai mu yi copy na address ɗin shi. Ga address na a nan sama. So bayan mun yi copy na shi, yanzu za mu koma sai mu yi pasting in wannan address ɗin wanda muka yi copy. Za mu yi pasting ɗin shi a nan, sai mu tura. Alright, so gashi nan kamar yadda kuke gani, yanzu mun riga mun yi adding na address wanda muke son mu ringa bibiya mu yi copy na trading nashi. Don haka za ka iya yi copy na duk wallet ɗin da kake son ka yi copy na trading ɗin shi, ka zo ka yi pasting a nan wurin nan. Ba tare da ɓata lokaci ba zai yi ma connecting nashi, ya dinga bibiyan trade ɗin shi, ya ringa ma copy na trade ɗin shi kai tsaye. Ya danganta da irin setting da ka yi mai. So a nan kamar yadda kuke gani, mun riga mun yi adding na wallet wanda muke son a dinga bibiyan muna. Abun da ya rage sai mu tsara yadda muke son a dinga copy na trading na wannan trader ɗin. Don haka za mu danna wurin Arewa Nice ɗin nan saboda sunan ne muka sa ma wannan wallet ɗin wanda muke son a dinga bibiyan muna. So bayan ka danna a nan wurin nan, za ka saita yadda kake son ne a dinga copy na trading nashi. Idan muka diba a nan wurin inactive ɗin nan, mun gani shi ja, ya nuna kenan ba a fara bibiyar wannan wallet ɗin wanda muka sa ba. Idan ya koma green, ya nuna active, to lokacin bot ɗinmu ya fara aiki, zai fara bibiyar wannan trader ɗin wanda muka yi adding na wallet ɗin shi. Don haka bari mu danna wurin inactive ɗin nan domin mu yi setting na yadda muke son a dinga siyan muna token a ƙarƙashin wannan wallet ɗin wanda muka yi adding nashi. A nan ya danganta ne daga kai yanayin capital naka. Idan kana da ƙaramin capital, sai ka saita shi yadda ba zai fi ƙarfinka ba. Idan kuma kana da babban capital, shi ma sai ka saita shi. So bayan ka danna a nan, mun gani ga minimum nan yadda za ka sa shi, irin 0.001 shine minimum, maximum kuma 1000. 1000 Solana, saboda kun ga under blockchain ɗin ne muka yi selecting ɗazu. Don haka bari mu sa irin 0.005 is okay. So kamar yadda kuke gani yanzu nan, wannan auto ne mun buɗe shi, gashi nan yanzu ya zama active. Don haka a duk lokacin da wannan trader in ya siye, za a dinga siyan muna ta yadda muka tsara shi. Don haka a nan wurin nan za ka iya jewa ka seta ka ce to.
Idan misali ga yanayin token wanda kake son idan trader in ya siye a siyan maka, duk za mu yi bayani akan wannan. Wannan ma ya fi daɗi, gwara ka seta shi ya zan da cewa kana da ƙa'idoji irin tokens waɗanda kake son a dinga ma trading a kansu. Ya zan misali irin market cap kaza ko kuma irin liquidity kaza, ba wai duk token inda shi wannan trader in yake trading ba ya zan kai za ka yi copy nashi. A'a, ya zan kai ma kana da ƙa'idojin ga irin tokens waɗanda kake son ka yi trading nasu. So sai nan shi kuma wurin track only ina, a nan wurin track only idan ka kunna shi, to shi kuma zai dinga bibiyan trader in ne ba tare da yana copy na trading nashi ba. Iyaka zai dinga bibiya yana ganin wani token yake siye, wani token yake sayarwa, su wa ya tura ma kuɗi, wa ya tura ma, adadin transaction wanda yake yi ga rana ko kuma adadin transaction wanda yake yi gaba ɗaya. Za mu iya cewa duk za su baka bayani nashi. Iyaka kawai tracking nashi za a yi ba tare da ana copy na trading in nashi ba. So sai nan shi kuma na ƙasa wurin buy percentage nan. A nan wurin buy percentage za ka iya rubuta adadin percentage wanda kake son a dinga siye. Misali kamar 10% ko kuma 20% ko 50% ko kuma 100% za ka iya sawa ka seta shi. A nan gefen shi kuma wurin maximum buy in nan, wannan setting da muka yi ne a lokacin da za mu kunna wannan bot ɗin. So don haka bari mu danna wurin buy percentage ɗin nan mu maidar da shi irin 50% haka. Bari mu ce to 50%, 50. Ok. So yanzu ya koma. So sai nan shi kuma wurin blind follow ɗin nan. A nan wurin nan wata kariya ne wanda ita wannan Maestro Sniper bot ɗin take ba wallet ɗinka a lokacin da kake son ka yi copy na trading na wani trader. Idan misali wanda kake son ka yi copy na trading nashi ya zama da cewa irin mugun mutum ne wanda suke ce ma irin bad actor haka. Za mu iya cewa kamar scammer wanda ke creating na tokens waɗanda an rug pull. To ita wannan bot ɗin za ta baka kariya na wallet ɗinka a lokacin da za ka yi copy na trading nashi, ta dinga taka tsantsan na cewa wannan token ɗin wanda za ka siye scam token ne, don haka ba za ta shiga ma trade ɗin nashi ba. Idan ka kunna shi, to ka fita daga huruminta kenan, ka nuna da cewa to za ka bibiya wannan trader ɗin, kana da masaniya a kan shi. Idan kuma ka bar shi ruhe, to kana cikin hurumi na ita wannan Maestro Sniper bot ɗin, za ta kula ma da wannan order ɗin naka. Ko da a ce trader inda kake son kai copy nashi mutumin kirki ne ko kuma mutumin banza, za ta dinga taka sansan a kan token inda kake son ka siya. So sai na gaba shi kuma wurin slippage ɗin nan, a duk lokacin da za ka siya ko za ka sayar, ka yi ƙoƙari ka saita slippage saboda yana da matuƙar muhimmanci. Don haka a nan mun ga yana 10%, ya yi yawa, za mu maida da shi irin 1% ko kuma irin 0.5%. Don haka bari mu danna jikin shi. So bari mu maidar da shi irin 0.5% dai ya isa ma haka nan. So yanzu slippage ya koma 0.5%. Sai nan wurin gas delta ɗin nan, a shi kuma za mu maidar da shi irin 0.001 haka ya isa. So a nan ina ga mun riga mun gama setting na komi. Abun da kawai ya rage, za mu zo mu seta irin nau'in token wanda muke son a dinga siyan muna a lokacin da wannan trader ɗin zai siye. Idan token ɗin ya yi daidai da ra'ayinmu, to za a siyan muna kai tsaye. Idan kuma bai yi daidai ba, za a bari har a samu daidai da namu. Don haka za mu zo a nan wurin auto buy check ɗin nan sai mu danna shi. Bayan mun danna, a nan wurin nan za mu sa misali gada market cap in token ɗin ya gaza irin 10K ko kuma gada ya gaza irin 50K ko kuma gada ya gaza irin 100K. A nan wurin nan kuma za mu sa to gada ya wuce irin 100K ko kuma gada ya wuce 5M. Misali bari mu zo a nan wurin minimum ɗin nan sai mu sa to gada ya gaza irin 100K haka. So sai mu danna. A nan shi kuma wurin maximum ɗin nan sai mu danna shi, to gada ya wuce misali irin 1K, a gada ya wuce irin 1M ko kuma 5M haka dai is okay, gada ya wuce 5M. Sai nan ƙasa shi kuma wurin liquidity, gada misali ya gaza liquidity irin 50K haka, 50K. Sannan kuma gada ya wuce irin bari mu ce irin 100K haka ko kuma 500, bari dai mu sa irin, bari mu sa 500 ɗin, 500K. Alright, so a nan kun ga mun riga mun gama. Idan muka diba a nan wurin nan za mu gani trader inda muke copy na trading nashi yana kan siyan tokens, amma tokens ɗin ba su yi daidai da namu ba.
Don haka za ka iya zuwa nan ka danna wurin manual buy ɗin nan. Idan ka danna wurin manual buy ɗin nan, to zai iya siyan maka shi. Saboda a nan shi wannan trader ɗin wanda muke copy na trading nashi bai riga ya siya token wanda ya yi daidai da tsarin mu ba. Don haka za a iya nuna maka ga to token ɗin da ya siye amma bai daidai da ra'ayinka ba. Idan kana da buƙata, za ka iya siyan shi. Amma idan baka da buƙata, kana son iya wanda kai ka yi setting ne a siyan ma irin wannan, to sai ka jira har a samu irin token naka ko kuma har trader ɗin ya fara trading a irin wannan token ɗin wanda ka tsara. So gashi nan ya ƙara siye. A nan idan ka ga token wanda ya siye, in kai kana ra'ayin shi amma bai yi daidai da kai yadda ka tsara ba, za ka iya danna wurin manual ɗin nan. Idan kuma aka samu wanda ya yi daidai da ra'ayinka, to automatically zai siyan maka. Ina fatan mun gane, automatically zai siye. Amma idan ba a samu ba, to za su nuna ma ga wanda yake trading a kai. Idan kana so, za ka iya danna wurin manual buy ɗin nan sai ka yi buying nashi. Amma idan kuma baka so, kana son kawai iya wanda kai ka tsara ne, to idan aka same shi automatically zai siye ba tare da kai ka danna ko ina ba. So wannan shine. Yanzu bari mu koma baya domin mu je mu yi setting na selling in. Za mu danna nan wurin return in nan ne, sai mu danna shi. So yanzu nan za ka iya danna misali auto buy. A duk lokacin da shi wannan wallet ɗin wanda kake bi ya siyar da nashi, to kai ma a siyan maka. Ba tare misali da ka ƙiyasce to ga percentage wanda kake son a siyan ma a duk lokacin da zai siyar ba. Ko kuma ka dawo nan wurin sell limit ɗin nan domin ka seta yadda kake son a dinga siyan maka. Idan misali shi ya siye automatically zai siyar, to kai kuma gara a siyan maka automatically, ga tsarin yadda za a siyan maka. Za a iya a siyan ma da percentage kaza ko kuma a siyan ma da shi gaba ɗaya. Don haka za ka danna nan wurin sell limit ɗin nan. So bayan ka shigo a nan sama wurin take profit ɗin nan, za ka iya rubuta adadin percentage wanda kake son a dinga sayan maka idan aka samu riba. Misali a dinga sayan ma da irin 10% ko kuma 20% ko 50% ko kuma a dinga sayan maka da shi gaba ɗaya. Za ka iya danna wurin take profit, sai ka zo nan wurin percentage change ɗin nan, sai ka danna shi, sai ka rubuta irin 100% ko kuma 50% haka, amma bari mu sa irin 500% haka. So a nan kun gani ga tokens ɗin da shi wannan trader ɗin yake ta siye, amma har yanzu ba a samu na daidai da mu ba. So don haka mun riga mun saita yanzu wurin take profit ɗin nan, shi ma wurin stop loss haka za ka iya danna shi, sai ka rubuta adadin misali percentage kaza, idan aka yi minus ya kai percentage kaza, to a hitan maka wannan market ɗin, a siyan ma da token ɗin. So sai nan shi kuma wurin duration ɗin yana da matuƙar muhimmanci ka san misali lokaci wanda ya kamata a dinga riƙe ma token ɗin. Za ka iya bar shi irin 24 hours haka. Idan token ya wuce 24 hours, to kai a siyan maka da naka kawai kai tsaye, ba tare da an jira shi wannan trader ɗin wanda kake copy na trading ɗin shi ba sai ya sai da nashi, ko kuma a'a sai ya kai limit yadda ka tsara shi. Amma dai idan ya kai 24 hours, to kawai a siyan maka, ko kuma idan ya kai 5 hours haka, kana iya cewa to a siyan maka, sai ka saita shi. Misali bari mu sa irin a 5 hours haka, daga token ɗin ya kai 5 hours, to a siyan muna da token ɗin gaba ɗaya. So yanzu mun riga mun gama setting na komi, mun yi connecting na wallet ɗinmu da wallet ɗin trader inda muke son mu yi trading. Don haka bari mu koma baya, sai mu zo nan wurin copy trade ɗin nan, sai mu yi selecting na blockchain wanda muka yi amfani da shi, Solana. So a nan mun gani ga shi nan yana active, sannan wurin copy sell shi ma green, sai auto sell shi ma yana green. Sannan kuma a nan sama ga wallet address na wanda muke copy na trading nashi. Idan ka danna wurin turn off ɗin ga gaba ɗaya za su kashe, ma'ana za ka daina bibiyan shi. Idan kuma ka danna wurin turn on ɗin ga shi kuma zai buɗe, za ka fara bibiyan shi. Idan kuma kana da buƙata, kana son ka ƙara adding, ka ƙara copy na trading na wani trader, to za ka danna wurin add wallet ɗin nan ne, sai ka yi adding na address nashi domin ka fara bibiyan shi. So guys, idan har kun ji daɗin wannan video ɗin, ku yi ƙoƙari ku yi subscribe na channel ɗin, sannan kuma ku yi sharing in shiga 'yan uwa domin su amfana.